Lokacin da Sarki Jazbana ya bar birnin Darul Islam, wato birnin Sarki Abdulaziz mahaifin Suhaila, bai zame ko'ina ba da shi da dakaransa da bokayensa sai birninsa na Darul Wuquf. Lokacin da ya je, sai ya sanarwa da waɗanda ya kamata ya sanarwa cewa lallai nan da kwana 2 yana son ya tattauna da su a keɓantaccen gurin da ya kamata ya tattauna da su. Bayan da aka samu kamar mako 1 zuwa 2, sai Sarki Jazbana ya tara waɗannan manya-manyan masu faɗa a ji da kuma bokayen nan nasa Dandayanu da Ƙarzayanu da Waziri a keɓantaccen ɗaki, suka fara tattauna, yake gaya musu abin da ake ciki, duk da dai sun sani. Dama ya sanar musu lokacin da ya zo ya ce su je su yi nazari a kai. Amma sai ya ƙara bujurowa da abin. Wannan maganar dai ita ce akan aure na Gimbiya Suhaila ta birnin Darul Islam da yake so ya yi. Sarki Jazbana ya fara musu bayani da cewa, ya ku waɗannan manya-manyan masu faɗa a ji na wannan birni namu mai albarka, ku sani cewar ina mai tuna muku da ba mu da wani abu da yake mai mahimmanci a gare mu irin wannan birni namu na Darul Wuquf da kuma daularmu da muke faɗaɗawa, muna samun arziki ta haka sakamakon muna samun haraji ana biyan mu, sannan kuma da yawan ƙasashe suna da ƙarƙashin ikonmu. Hakan ma shi ma muna samun faɗaɗar gonaki da filaye da arziki kala-kala a ƙarƙashinmu. Sannan kuma sai abu na biyu mai mahimmanci, wannan addini namu da muke na bautar gumaka da kuma ni kaina sarkin wannan birni. To kun sani cewar na yi auratayya da yawa domin ina son in ga na samu magajin da zai aure zai gaje ni a mulkin wannan masarauta. To sai kasance ina samun ‘ya'ya mata idan na haihu. Dalilin da ya sa kenan nake so yanzu in auri wannan yarinya ta birnin Darul Islam mai suna Gimbiya Suhaila, saboda daga cikin ubangidanmu da muke bautawa na taɓa ganawa da ɗaya daga ciki, ya sanar da ni cewar lallai ne idan na yi nasarar samun auren ita wannan Gimbiya Suhaila, to zan samu ɗa namiji ƙwaƙƙwara jarumi wanda zai gaji wannan masarauta tawa. Na ɗan daɗe da wannan da ganawa da wannan ubangijiya tamu. Don haka shine nake sanar da ku cewar dalilin da ya sa kuka ga na dage kenan wajen neman auren ita wannan yarinya. To amma kuma kun ga ga abin da mahaifinta ya zo mana da shi, cewar ba zai ba mu aurenta ba sai dai har ko in mun musulunta. Ga kuma can Sarki Baharul Hamas abokin gabanmu shi ma yana neman aurenta. To don haka na ce kowa ya je nazari akan wannan abu kafin mu haɗu yau mu tattauna. Me kuka gani? Waziri na sarki ya ce, ya kai sarki, ka sani cewar bayan mun rabu da kai ka bani wannan uzuri, na tafi ina faɗaɗa ba tunanina, sai na samu bayanai a gurin wani badakare na tura ya je min bincike na halittu kala-kala. Cikin bayanin da ya mani yake gayan akwai in aka samu mace mai halitta biyu, ta mace da ta namiji a jikinta, to ana yiwuwa a duba a ga in za a iya gyara halittar ta macen ta dawo macen sosai, to ana yin wannan. Ya gaya mani ne dalili da na gaya don na gaya masa cewar a 'ya'yan sarkin akwai wacce take da sura biyu ko halitta biyu, namiji da mace a jikinta, ko zai yiwu mu samu damar ɗaukan wannan ita a tashi guda ɗaya a bar ɗayan. To shine dalilin da ya sa na same shi ya min wannan bayanin ya faɗaɗa min. Don haka shi ya sa na zo maka da wannan bayanin. Ya ce ana iya gyara halittar ɗaya ta bar ɗaya. To kaga idan muka tashi in muka samu ita Suhailan ta uku wacce aka ce tana da halittar namiji da mace, aka gyara halittar macen guda ɗaya, sai ka riƙe ta ka bawa shi sarki wato Baharul Hamas ɗayar, saboda yaƙinmu da shi babu wata riba sai dai asarar dukiya da rayuka da ake yi, kuma mun daɗe da yin sulhu, kada mu daɗa dawowa da hannun agogo baya. Ka ji wannan dalili. Sarki Jazbana ya shiru, sannan sai ya ce, eh to, wannan ma shawara ce, to amma Boka Ƙarzayanu da Dandayanu, ku duba mana ku ga akwai nasara akan gyara jikin ita yarinyar nan wacce za a ta dawo cikakkiyar mace ko yaya? Nan take su ma suka hau aikinsu na bokanci da surkullensu. Ba a daɗe ba sai suka ɗago suka ce wa sarki, ya kai wannan sarki mai daraja, ka sani cewar sa'ar canja jikinta ya dawo wato mace ziryan ba shi da rinjaye, domin ta fi galaba a kan ɓangaren wato namiji ne, mazantaka ta fi ƙarfi a halittarta fiye da ta matantakarta. Don haka ba za ta taɓa dawowa mace ba, ta fi ƙarfi a namiji kamar kaso 60. Saboda haka sai dai a haƙura da wannan batu kuma a nemi wani. Mutane na ciki waɗanda suke da faɗa a ji suka yi shiru, sarki shi ma Jazbana ya shiru ya ce to. Daga can sai wani dattijo ya ce, ya kai wannan sarki, ka sani ni ina da wata shawara da zan bayar. Shawarar kuwa ita ce, iyayenmu da kakanninmu can baya sun taɓa yin irinta ga su waɗannan masu addini na musulunci. Saboda in ba haka aka yi musu ba, su ba a fiye samun galaba a kansu ba, sai dai mu zo musu ta yaudara. Abin da za mu yi kuwa shi ne, za ka je ka ce musu za ka karɓi wannan addini na musulunci. Idan ka karɓe su, zai aura maka wannan yarinya. To in ka zo ka mallake ta, daga baya sai mu juya kan wannan addini namu na bautar gumaka da muke na iyayenmu da kakanninmu a wannan birni mai albarka na Darul Uqub. Ya kuke gani? Don wannan ita ce mafitan mu kurum. Sarki ya ce, eh, kuma wannan batu fa ya zo da gaskiya. Domin gaskiya in ba haka muka yi ba lokaci yana ta tafiya, kuma wannan auren yarinyar nan yana da amfani. Nan take ya ce ya shawarci ragowar mutanen, su ma duk suka amince. Wannan shi ne abin da ya faru a birnin Darul Uqub, birnin sarki Jazbana kenan. Can ga birnin sarki Baharul Hamas wanda yake yamma daga duniya, shi kuwa dama yana da ‘yan leƙen asiri. Saboda haka, saboda yawan birninsa da yawan mutanensa, ya turo mutane sun shigo cikin duniya suna ta mai leƙen asiri da binciken abubuwan da suke faruwa. Don har an zo an gaya masa a sa'ar da sarki Jazbana ya samu na shiga birnin Darul Islam da ganawa da sarki Abdulaziz da kuma ƙoƙarin auren Gimbiya Suhaila, wanda ita ma shi ma yana neman auren nata. Wannan dalili ne ya sa shi ma ya yi taro na gaggawa a birninsa, ya nemi manya-manyan shi ma masu faɗa a ji da ainihi waziri, suka tattauna akan abin da yake faruwa. Ya gaya musu dalilinsa na son ya auri Gimbiya Suhaila, saboda shi ma'abocin son ya ga ya samu magaji ne namiji, tunda yanzu ɗansa da yake rayuwa a yanzu kusan za a ce da rayuwarsa gwara babu, tunda baya iya tantance gaskiya da ƙarya, ma'ana dai ba shi da cikakken hankali. Haka dai yake rayuwarsa, ballantana a ce an same shi da jarumtaka wacce za a ɗora shi akan masarauta a ce yana mulki. Don haka dai an yi kuma maganin, an yi maganin, abin ya faskara. Saboda haka sarki Baharul Hamas ya nennemi aure shi ma da dama ta ɓangare don a samar masa da zuri'a, amma abin ya faskara. Shi ma addinin nasu na bautar wuta sai ya gaya masa cewar lalle ne idan ya auri Gimbiya Suhaila zai samu dacewar samun ɗa namiji wanda zai gaje shi. Wannan dalili ne ya sa shi ma yake ta ƙoƙari ya ga ya mallaki Gimbiya Suhailan ko ta halin ƙaƙa. Saboda haka sai yake daɗa tunawa manya-manyan masu faɗa a jin. Suka yi shiru suka ce, to ya kai wannan sarki, ga shi dai ka ga yanzu sarki Jazbana ne yake neman aurenta, kuma an ce ragowar yaran guda biyu da sarkin yake da su duk ba matan da za a aura ba ne. Sannan kuma ka ga idan ka zo muka daɗa haɗuwa da sarki Jazbana a wajen neman abu guda ɗaya, to ba makawa ka san yaƙi ne dai za a ƙara yin sa. Ranka ya daɗe, kuma ka ga shi yaƙi tsakaninmu da sarki Jazbana fa babu nasara. Sarki ya shiru ya ce, akwai dabarar da nake tunani zan yi. Abin da nake so shi ne ɗaya daga cikin badakaraina da nake tura leƙen asiri na duniya ya zo mini da cewar ya san wasu ɗalasmai.
Da ake karantawa birnin wato Darul Islam ya bayyana, tunda sai da ya je mu'amala da mutanen birnin ta ɓoye, ya shiga jikinsu, ya sassan wasu abubuwa, a matsayin musulmi yake shi ma. Don haka ya zo min da wannan bayani yadda zan yi in je in shiga wannan birni. To na yanke shawarar ina so ne in na samu lokaci in je in faɗi wa'innan ɗalasiman birnin ya bayyana, kawai na yaƙe su, na ƙwato wannan yarinya, na taho da ita ta ƙarfi. Wazirinsa ya shiru ya ce, ya kai wannan sarki, ka sani su fa mutanen addinin musulunci suna bin addininsu ne sau da ƙafa kuma da kiyaye dokoki, shi sa ma ka ga har yanzu an kasa samun rinjaye a kansu. Kana ganin cewar kai da ba ɗan addinin ba, idan ka je ka faɗi wa'innan ɗalasiman za su yi amfani kuwa, tunda tsarkinsu da ke jikinsu da naka ba iri ɗaya ba ne? Kar a je sai an yi kuma a je a ga ba haka ba, a dai nemi wani tunanin na daban. ‘Yan majalisa suka yi shiru, su ma suna kai komo a kan wannan nazari. Sai ɗaya daga ciki ya ce, to amma ai gwaji a rashin sani aka karen gwauro yakan kori bazawara, kuma duk ko mene ne shi sai an gwada shi ake sanin me ya kamata a yi. Tunda har ya samu wannan wato ainihin sirri na faɗar wa'innan ɗalasimai da za a je a gwada a gani, tunda ba wanda ya taɓa yin hakan sai mu, kamata ya yi mu je mu samu mu gwada wannan amfani da wannan damar, mu riga mu shiga birnin mu yaƙe su. Ɗaya daga can sai wani dattijo ya ce, ya ku wa'innan yara, ba haka ya kamata a yi ba. Abin da ya kamata a yi shi ne za mu ƙara baza masu leƙen asiri zuwa can birnin. Idan suka je suna su jiyo mana lokacin da sarki Jazbana zai zo wa da sarki Abdulaziz na birnin Darul Islam da bayani cikakke akan ko zai karɓi addininsa ko kuma ya ake ciki. To idan muka samu labarin wannan lamari, za mu zo ne mu ma mu baza dakarunmu su shiga cikin ƙarƙashin duwatsu da ciyayi su ɓoye, yayin da ba a tsammanin yaƙi a wannan lokacin. To mu kuma wannan lokacin za mu samu dama, idan har sarki Abdulaziz ya yi ƙoƙarin zai daɗa shigar da sarki Jazbana cikin birnin ba tare da shirin ainihin yaƙi ba, shi sarki Abdulaziz bai shirya yaƙi ba, shi ma sarki Jazbana bai shirya yaƙi ba, kawai sai mu afka musu gaba ɗayansu, har shi kansa sarki Jazbanan za mu halaka shi a wannan lokacin da shi sarki Abdulaziz ɗin, sannan mu yi nasarar ƙwace wannan yarinya tasa. Ka ga shi kenan mun kawo ƙarshen gabanmu kuma mun samu.